سبيل الدموع سبيل.
Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, asar ya zo cikin Al-Ihya, yana da 'ya'ya ƙanana da suka ɗan fara girma, maza da mata, da yaransa gaba ɗaya da suke ƙarƙashin, sai tara su, sai ce: "Man arattumun nikaha ana ankahtukum." Duk wanda a cikin ku yake nufin aure ya gaya mun, da ikon Allah zan masa auren. Sai ce: "Fa innal abda nuzi al imani fi qalbihi iza zana." Yace saboda duk ɗalibi ko duk namiji ko mace, dalilin rashin aure sai ya je yi zina ko ta yi zina, Abdullahi ibn Abbas ya ce imani a zuciyar gaba ɗaya Allah ya kwaɓe. Don haka da a kwaɓe muku imani, duk mai sha'awan aure kawai ya gaya mun, za a masa aure. Me dalili? Don ya sauke nauyi a wurin Allah gobe kiyama. Yace: "Fa innal abda idza zana nuzi al imanu min qalbihi." Idan dalilin aure sa yarinya ta yi zina, tana buƙata aka hana ta, to an cire imani a zuciyarta. To kaddar an cire mata imani, in tana talla ne, dalilin talla sai ta ciwo muku riban ₦100,000, shin an ci riba ko an yi asara? An yi asara. Ba abin da ya kai imani. In karatu da ke ta ciwo first class ko a Qur'ani ta ce, in dai aka cire imani a zuciyarta, to ya zama halaka. Don haka da kansa yake tara su, ya kira su, ya ce duk mai buƙatar aure kada ya ji kunya, ya gaya mun yana buƙata a masa, saboda kada ya saba wa Allah. In yayi sabon Allah ko ta yi dalilin rashin aure, to an kwaɓe imani a zuciyarsu.
سبيل الدموع سبيل.